قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki ne kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa kawon wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci cikin wannan babban littafi mai taken ayar Ƙur'ani cikin Suratun Nur ko ba'alinta, falyadhar ladina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum adhabun alim. Wayanda suke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoro kan fitina ya same su ko kuma azaba mai raɗaɗi. A wannan masallaci ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa, Allah ya ci kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah ya shige mana gaba. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahwa. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, malai yana ta mana sharhin wannan ayar kuma ya ɗauko ta tun daga farkonta, cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Kar ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke kiran sashin ku bis sashi. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwazan. Ƙiƙa Allah ya san waɗanda suke tasalluli, ma'ana suke gudu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su domin wani al'amari mai mahimmanci. Su ba sa sha'awarsu ga annabi, ba su sha'awar su ji shi, sai su rinka baya-baya suna gudu. To shine Allah ya ce bal ya zal ladina yukhalifuna an amrihi aw yusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Suke saba ma umarnin manzo Allah su ji tsoro kar fitina ya same su ko azaba mai radadi. To malam yayi mana sharhi tun daga farkon wannan aya har ya zuwa ka du'a'i ba'dikum ba'dan. To za mu tsora, ya ce thumma qala subhanahu wata'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa. To nan za mu dora a yau Alhamis 11 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Ya ce sun maƙala subhanahu wata'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum luwazan. Haƙiƙa Allah ya san wayanda suke tasalluli, ma'ana suke tasalluli ɗaya bayan ɗaya. Yace kana min adatil munafiqina, ya kasance al'adan munafiqai, allazina yahdharuna majlisin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke halartowa majalisar manzon Allah, aw yahdharuna al-ijtima, ko kuma suke halartowa zuwa ga meeting allazi da ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya kira zuwa gare shi. Wa huwa amrul jami, shine al'amari na haɗuwa din, ana yi kira zuwa ga mitin ko wani abu ko wata ganawa. Annahum yadhhabuna, to su munafiqai sai su rinka tafiya biduni istizan, ba tare da neman izini ba. Kenan kaga mu ma yana faruwa da mu, a ce an kira mitin sai mutum kawai daga ansa waya ya tafi kenan, ba zai dawo ba. To in dai shugaba ne ya yi kira ka tsinci kanka irin wannan, to kayi kamanceceniya da ɗabi'a ta munafukai, su suke wannan.
Mun gano wannan da kyau. In za ka tafi to za ka ji yadda ya kamata ka yi. Kun gane wannan shine ka nemi izini. To su ko ba sa neman izini. Wa yatasallaluna min al-majlis, sai su rinka tasalluli, suna ficewa daga majalisi. Kun gane wannan da kyau ko? Duk wanda ka ga yana haka, wallahi ka jira gani sai ka ga munafiki, sai ka gan shi da ɗabi'a ta munafunci cikin mutane. Shine kala biyu. Kun gane wannan da kyau ko? Da ba ai ba wani abu ne nifaq din, shine zahirinka aka san baɗininka. Kun gane wannan? Zuhurul islam bil lisan wa kitmanuhu fil qalb wa kitmanul kufr fil qalb. Bayyana da musulunci a harshe shine Bahaushe ke cewa dungu, ɓoye kafirci kuma a zuciya. Kuma yanzu ga da yawa jama'a an diba ya ce ai kake ba shi ya mai munafunci kenan. Kila mun gani ko na zaga shi ko ba haka ba ne ba. Duk ita ce yau da bi'un wanda an fitar maka ne kurarata da zarar kaga ana mitin ya fice, ba a tashi da shi ba gobe, ba a tashi da shi ba jibi, ba a tashi da shi ba, kai taka tsantsan da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Zai cinna muku wuta. Zai zo ne dan ɗibi abin da aka fara ba kai ƙarshe ba, ya kuma je yaɗa. Wala Allah bayan tashin shi kuma an samu tabdili, an samu nusi, an samu canji, shi kuma ya riga ya tafi. Kun gano wannan da kyau ko? Ya ce to haka suke yi. La'annahum, domin su, la yuhibbuna rasul sallallahu alaihi wasallam, ba sa son manzon Allah. Su munafikai ba sa son manzon Allah, da haka duk inda manzon Allah yake dan dan suke. Wala yudiquna al-istima ilayhi, sannan kuma ba sa son samun daman ma sauraron shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ba ma sa sha'awa, ba sa son manzon Allah, sannan ba su sha'awar su samu daman da za su saurare shi. Shine wala yadiquna al-istima ilayhi alayhi salatu wassalam, min ci Allah ya tabbata a gare shi. Shi yasa in suka zo sai su rinka gudu. Fahum yatasallaluna min al-hudur liwazan, su suna kaucewa daga inda suka zo. Wannan sai ya fice, wannan sai ya fice, wannan sai ya fice. Ko ba haka ba ne ba? Wasu majalisun karatu ne, ina ganin za a wuce lokaci sai ya fice. Ka shiga kai ma sai an baka dama. Duk uzurin da kake da shi ba a ce ba haka ba, ka nemi dama sai an baka. Kun gane wannan da kyau? Inda a ce an zauna taro ne na siyasa ko taro na duniya, in an gama akwai emblem, ai ba za ka daga ba, za ka fice ba. In ma za ka fice sai ka ce a baka attendance. Haka ne ko ba haka ne? Ka sa attendance, ka sa lambar waya. To majalisin karatu da wurin mitin na addini, attendance din yana hannun mala'iku, yana hannun mala'iku. Domin haɗuwa kuka yi, ganawa haɗuwa guda uku ne. Akwai haɗuwan da yake haɗuwa ne wanda yake saboda Allah tsantsa, Allah yana ciki. Akwai haɗuwan da shedan ne tsantsa, ba Allah a ciki. Akwai haɗuwan da yake ba Allah ba shedan a ciki. Kun gane wannan da kyau ko? Wacce ce wanda take haɗuwa ce wanda yake Allah ne tsantsa? Shine ganawa da mitin na addini. Shine sautin nisa ta ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati llahi fa sawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi ga mafi yawan ganawansu.
Illa man amara bi sadaqatin, sai ganawa wanda aka yi shi don umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko kuma abu mai kyau. An gana ne domin a taimaki wani, katangan shi a faɗi, jari shi ya kare. Kun gane wanda take ko kidnappers sun kama shi, ya yi asara, to mu haɗu mu ɗan mayar masa. Kun gane wannan? In gana ne domin sadaka, don taimakon wani, au ma'arufin, ko kuma an gana ne don umarni da aiki mai kyau da hani bar mummunan aiki, au islahin bainan nas, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Wani da wani suna gaba, to mu haɗu mu daidaita su. Matan wani ta yi yaji, ya za a ya dawo da ita? Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtiga mardatillahi, duk wanda ya aikata haka dan neman yardan Allah, fa sawfa nutihi ajran azima. Allah ya ce da sannu za mu ba shi lada mai girma. Kun ga wannan ganawa ce mai kyau. To sannan sai ganawa wanda yake shedan ne tsantsa, shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyatir rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, idza tanajaytum, in za ku ganawa, fala tatanajaw bil ithmi wal udwan, kar ku ganawa da zunubi da ƙetare iyaka, wa ma'siyatir rasul, da saba ma manzon Allah, wa tanajaw bil birri wat taqwa, ku gana ne da da'a da jin tsoron Allah. To irin wancan gana da Allah ya hana, ya kafa mata kusa, ya ce kar a yi, ita kuma shedan ne tsantsa. Kun haɗu ne kun yi mitin, ya za a yi rafin niyyar wani, ya za a yi mawa da kuwan na yi, ya za a sace wani, ya za a cin noma wani fitinan yin goma. To wannan ganawa ne daga ku. Wanda ya ci yaron nan ganawan ubangidanku shi ne Iblis, domin shi ya dora ku akan wannan. To sannan sai ganawa ta uku, wanda ba Allah shi kuma ba mai ba shi da a ci, shi ne ganawa ta duniya kawai. Ila mun gane, shi ne Allah ya ce wa idza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahili. Allah ya ce wa idza sami'u lagawa, in suka ji maganganun banza, an ce lagawo ma la fihi fa'ida. Ku zauna ku ta firar siyasa. Kila mun gane, ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza. Ku zauna ku yi ta fira, ai an tono rijiyar mai ma a wuri kaza. Nan duniya ne, duniyan ku kuke ci da tsinke, duniya kuke ci da tsinke. In gulma bai shigo ba, ko an namimancin wani, ko aibata wani, ko zagin wani ba, idan bai shigo ba, shikenan, ba matsala, ba ku yi laifi ba. Sai da inda a ce za ku ije shi gefe, ku ɗauko kalimatani habibatani ila Rahman, habibatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, da za ku ɗauko wannan da yafi wancan. Kila mun gane wannan da kyau. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu gane irin waɗannan ganawa zai sa duk inda ka tsoma mazaunanka zai zama kana da tsari, kana da basira, kana ganin ba irin wurinka ba ne ka kauce. To amma yanzu da Allah haka muke? Wallahi ba haka muke ba. Wurin da bai da attendance shine waje irin wannan inda yake Allah tsantsa din. Wajen da yafi tara al'umma shine inda yake shedan tsantsa. Isa Allah ya fita batun. Ga yana tun da duniya ne muka ba muhimmanci, bayan ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, kalla bal tuhibbuna al-ajila, sai ya ce wa tazaruna al-akhirah. Allah ya ce a kuna fifitar da rayuwar duniya, Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita fi alkhairi, ta bi warzuwa. Kalla bal tuhibbuna al-ajila, Allah ya ce a'a, kuna san al-ajila, gaggawa, wa tazaruna al-akhirah, kuna barin lahira. Ga ta nan duniya da in ita take kwalla da mu, na yau daban na gobe daban. Wani ya mutu ya ce kuɗi ko to gayi nan, gayi nan ‘yan kwanakin da ba su wuce kwana 10 ba, gayi nan kuɗin suna azabtar da mu, kowa kuma yana shanta, ba dattijo ba yaro, ba namiji ba mace, ba na ƙauye ba na birni. Na ji shagon ba matsala shekaran jiya da daddare ƙarfe 10 saura, na ga ana layi na POS daga ƙauye. Daga wasu mutane, wallahi daga ƙauye suka yi mota, na san su, na san ƙauyata su, suka yi mota suna bin layi. Aka ce wani 2,000 ya samu, wani 3,000. Kana jin a wannan daren da wa'azi aka ce an sa a ƙofar gidan nan za su yi mota su taho? Kana jin za su yi mota a taho irin yadda aka yi wannan? Ba za a yi ba. To yaushe kuwa? Ai dama in ka nuna, in ka ƙaunaci Allah, ba ka ƙaunaci Allah yadda ya kamata, domin wallabi na amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani suna tsananta soyayya zuwa ga Allah. To in kai wannan, shi kuma duk abin da zai zama wahala gare ka, shi kuma wallahi sai ya sauka maka. Fa amma mana ata wattaqa wa sadaqa bil husna me fasaniyassruhu lil yusra. Duk wanda ya ba da ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata al husna ita ce aljanna, lahira kawai kai ka sa a gaba. Allah ya ce fasaniyassruhu lil yusra, da sanin zai yassare masa al'amarin sai ya zama mai sauƙi. Duk abin da ya zama wahala kai in ka taba sunansa sauƙi. Wa amma man bakila wasagana, amma wanda ya ruwa ya wadatu da kansa, wa kazzaba bil husna, ya qaryata al husna, fasani yasruhu lil usra. Sannan Allah subhanahu wataala zai yassare masa duk wahala, sai ya kai kanshi wurin, sai ka gan shi wahalalle zai zama. Kuma ita ake ciki, ko ba haka ba ne ba? Ita ake ciki. Kuɗi da kuka koma kana neman lahira, to shi ke da ita lahira ka je neman ta za ka same ta. Duniya kuma ka je neman ta ba dole ba. Kun gano wannan da kyau? Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Haka Allah ya faɗa. Man kana yuridul ajilata, wanda ya zama yana neman al'ajila duniya, ya ije lahira gefe, ba ce haka nemi duniya ba, ka neme ta amma lahira kan gaba, duniya ta biyo baya. Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta bashi fiha a cikin duniya, amma ma nasha'u abin da muke so, abin da yake so. Ba wanda zai mutu a duniya na buƙatar shi ta biya ba shi. Ran da zai mutu ranan nema za a kyankyashe, za a fito da wasu sabbin kuɗaɗe, ran da za a yayin kuɗin bashi. Ran da zai mutu ranar za a fito da wasu sabbin motoci, sabbin ƙira, za a hau bashi. Ran da zai mutu ranar ne za a haifi wata yarinya za ta ci duniyarta da tsinke, shi kuma yana can yana neman agaji ko da addu'a. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, Allah ce ga wannan muka so. Thumma ja'alna lahu jahannama, Allah ya ce sannan kuma za mu sanya jahannama ta zama makomansa. Mazmuman, yana abin zargi, Madhuran, abin yarbarwa. Wa man arada al-akhirata, wanda ya nemi lahira, wa sa'alaha sa'iha, yayi aiki aiki irin na lahira. Allah ya ce fa ulaika kana sa'ihum mashkura, irin wa'annan su ne aikin sa ya zama abin gode. Jama'a, an gane wannan da kyau? Saboda haka mun gane wannan. To su in suka zo, la yadiquna al-istima ilayhi alayhi salatu wasalam, ba sa sha'awan samun damar sauraron manzon Allah. Fa hum yatasallaluna min al-hudur al-waza, suna tasalluli daga inda suka zo ɗaya bayan ɗaya. Bi ma'ana annahum yatawaruna fil insirabi, su suna ja baya, suna juyawa, hatta la yarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hatta har yadda annabi ba zai gansu, sai su fice kar su zauna. Hada min babil kadi'a, suna yin wannan ne dan yaudara. Wa min babil ihtiyan, yansibihuna wa laysa lahum ko haja. Yace suna yi ne wa min babil ihtiyan, da babi na dabara. Yansarifuna, suna juyawa, wa laysa lahum haja, wai su ba su da buƙata, wala darurata lil israf, sannan kuma ba wata laluran da yake sa su juya haka kawai. Kun gano wannan da kyau ko? Wa inna ma yansarifuna karihatil majlis Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna juyawa ne kawai dan kyamatan majalisin manzon Allah. Wallahu jalla wa ala, shi kuma Allah mabuwaye da ɗaukaka, la ta'fa alaihi hafiya, ba abin da ke buyan masa. Dan kun gudu annabi bai gan ku ba, Allah fa ya gan ku. Kila mun gano wannan da kyau. In annabi bai gan ku ba, Allah shi ya bai sha. Ba abin da ke buyan ma Allah a cikin sammai ko ƙasa. Annabi bai gan ku ba, Allah ya gan ku. Kun gane wannan da kyau ko? Fadhahum, sai Allah subhanahu wataala ya kunyata su. Wa bayyana amalahum, sai Allah ya bayana amalahum habith, aikin su wanda yake kasanta. Faqala, sai ce qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwazan, haqiqa Allah ya san wa'inda suke ficewa ɗaya bayan ɗaya. Thumma qala jalla wa ala, sai Allah ya ce falyamal ladina yukhalifuna an amrihi, wanda suke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoro. Kun gano wannan? Ai amrul rasuli sallallahu alaihi wasallam, ai umurnin manzon Allah. An tusibuhum fitnatun, kar fitina ya same su, aw yusibuhum azabun alim, ko azaba mai radadi ya same su. Ina mun gane waɗanda suke wannan aiki, Allah ya ce su ji tsoro. Duk zaka saba ma manzon Allah komin kankantarsa sai ya zama ka fitina. Kuma duk ita ce sula. Malam, ba hadari. Ni abin da nake da fahimta, wallahi ba hadari a duniya irin jahiltan addini. Saboda ka jahilci addini, duk sakan minti zaka rinka fusata Allah, saboda ai baka ma san kana yi. Sai kai abu da sunan daidai kuma kuskure ne. Kila mun gane wannan da kyau. Na yi sallah a wata masallaci, sai na ji wani yana cewa ai wallahi an kyauta, ai wallahi an kyauta, ai gumma da suka faffasa jirgin kaza kaza kaza, ai an yi daidai, ai wallahi ai ba a kyauta ba, ai ba a kyauta mana ba, komi ma ya kamata mu yi. Ashe wai an jefi shugaban ƙasa ne ko a Katsina ko a Kano. Ina alola a gefe na ce amma ko na yi mamaki da kana ɗalibin ilimi wannan magana ya fito bakin. Sai ce a malam su abin da suka yi mai kyau. Na ce kaji matsalan ku ba a raddin ɓanna da ɓanna, ba a raddin ɓanna da ɓanna. Kuma wannan ita ce asali. Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarda lakum thalatha, Allah ya dar muku da abu guda uku. An ta'buduhu wa la tushriku bi shay'a, ku bautata mishi kar ku hada shi da kowa. Na biyu, wa anta atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, shine ku yi riko da littafin Allah gaba ɗaya kar ku rabu. Na uku, wa anta nasahu ila man wallallahu alaikum amrukum, shine ku yi nasiha ga wanda Allah subhanahu wataala ya jagorantar da shi gare ku. Nasiha ba ka da daman yin mashi nasiha ai, To ba shi za ka yi ba, sai ka dawo kai ta addu'a, kai ta addu'a Allah subhanahu ta'ala ya ganar da shi. Domin ai yana kan mulkin bai sauka ba, ka dinga tsine mai albarka, ka dinga mai jafa'i, to ai jafa'in tana dawa kan waye? Tana dawa kanka. Kai ta addu'a Allah ya raba ku da shi lafiya. Yanzu da ka jefe shi mai ƙara maka? Sai ya sauka. Ila mun gane, ka je ran shi ya ɓaci, to shikenan yanzu kai raddin ɓanna da ɓanna. Addu'a za ka koma kai mishi. Nace ga hadisai nan da yawa da suke nuna haka, amma kuma su a wurin mutane menene burgewa? Shine saban Allah. Ai wannan mutum tausayin shi ma ya kamata ka tsaya ka ji wallahi, kuma ka ɗau darasi. Annan na faɗa afiri huɗu ba ana ganin ba haka ba, ai gata. Duk wanda aka ƙaunace shi oba irin ƙaunan da ya kamata a yi ma Allah, wallahi ƙarshe da ƙiyayya za a rabu. An so shi oba. Ban ga wani mutum da aka dunkule soyayya ana ganin wai shine zai iya fidda mutane cikin bala'i ba sai shi. To yaushe Allah baya kishi ko? Ai ko matsayin sarki yanzu ka ɗauka ka ba wani sarkin yana nan, wallahi sai ya jawo shi. Kawai yanzu yanda yake zaune kawai ka dubi dakta kana Allah ya taimaki sarki, Allah ya taimaki sarki, wallahi sai ya ji ran shi bai san dakta. Saboda ɗan adam yana da kishi. To in ɗan adam na da kishi, Allah shine mafi kishi. Haka ne ko ba haka ne ba? Rububiyya aka ɗauka, aka ruɗe, aka ɗauka aka bashi. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadati wa yakununa alaihim dulda. Anan na karanta wannan aya a fure huɗu ba. Allah ya ce sun riƙi wani Allah a matsayin Allah, liyakunu lahum izza, domin ya agaza musu. Allah ya ce kalla, hakan bai yiwa, ba haka ba ne. Allah ya gaya mana sayakfuruna bi ibadati, ya ce wallahi su ku da wa'inda kuka riƙe su sai sun kafirce mabauta ƙaunan da kuka yi musu ko wallahi sai sun fito, su ba za su nuna muku ƙaunan ba. Wa yakununa alaihim dhulda, sai ya zamo kuma ƙarshe dutse hannun riga za a kai. Bari je gaya maka, ko mata ka so ta oba sai ta azabtar da kai, ko ɗa ka so shi oba sai ya kai ka sai in ba isa ba. Ilimin gano wannan da kyau. A tsaya tsaka tsaki, tsaya tsaka tsaki, ba wani wanda zai iya fitar da mutane cikin bala'i sai Allah. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya ce ilahum ma Allah, ko na Allah mai wannan. Kuma yanzu ta zo a wata gaba mafi hadari, ba a sa'a ba za mu sake fadawa. Wani maimakon mi ta addu'a ne, mi ta addu'a ne. Ka jefe wani yanzu kana ganin sai kuma wani shi zai cece ka, wallahi ba wanda zai cece ni sai Allah. Ni addu'a nake tai har yanzu, ni ban gama way out din ba har yanzu. Ni addu'a nake tai. Kuma duk ɗin Najeriya yana da hankali abin da ya kamata yake. In dai yanzu akan wanda yake kai ka wasa wuka, ka lashe baki kana jiran ka ci abinci, baka samu ka ɗanɗana ba, to fa to jira kuma a ga waye yanzu, wane ne mai zuwa. In ka koma aka bar ma Allah, aka yi ta addu'a, sai ya ɗauko sai ya jefa ma hannun nagari. Surfe-surfen ya yi yawa mana, ko ba haka ba? Har yanzu ba a zo ɓarji ba, surfe ake ta yi, balle a zo ɓarji, balle niƙa, balle cin tuwon. Kun gane wannan da kyau ko? Sau daga irin waɗannan duka mu rinƙa ganewa ko yaya saɓo, yanda ba a raba wuta da ƙuna, haka ba a raba mai saɓo da shan azaba. Yadda ba a raba ƙwai da fashewa daga benen nan ka jefo ƙwai ka ce wai ba zai fashe ba, a'a bai yiwuwa. To haka ba a raba duk wanda ya saba ma Allah komin kankantar shi, sai Allah ya maka azaba. Kun gane wannan da kyau ko? An dawo gaza wata za ta riƙa, annabi ya ce duk wanda ya shiga gida kai ya fito. Ko wasu mutane biyu ko suka fito, da iska ta ɗauke su ta ƙwalla da su.
Kila mun gane, ta yi jifa da su wuri mai nisa. Me yasa? Saboda saba ma umarnin manzon Allah. Kun gane wannan? Wani yana cin abinci yana ci da hagu, aka ce ka sa dama, annabi ya ce a ci da dama, ya ce ba a yi. Kila mun gane, sai hannun ta shanye. Kun gane wannan da kyau? An kira sallah, sai wani kama taguwarsa yawo, sai aka ce an fa kira sallah, annabi ya ce an kira sallah ba a ansa ne. Ya ce shi tafiyar shi zai yana tafiya ya sulmiyo a wuyan raƙumi, a kan raƙumin ta taka shi. Kila mun gane, wani an zo ana karanta falalan asuwaki, ya ce shi asuwaki mu. Aka ce annabi ya faɗa, ya ce shi ba wani aikin asuwaki sai mai, sai dai ya share kashi da shi. Ya ɗauki asuwaki ya je zai share kashi da shi, asuwakin ya shige cikinsa. Mai ruwa ya ce cikinsa ya kumbura. Ila mun gane, cikinsa ya kumbura inda ka san mace mai ciki wata 9. Ya haife ne, tashi haihuwa ya haifi wata dabba kaman zomo. Yashi ta je ta taka dabban ta kashe ta, tana kashe ta, shi ma Allah ya jefa mai tsawa ya kashe shi. Ilimin gano wannan da kyau. Inna kafainakal mustahzi'in. Wani an nuna mishi cewa an karanta mishi hadisin manzon Allah da yake nuna wani mutum cikin Banu Isra'ila da yayi kwalliya ya shiga takama, ƙasa ta kisbe da shi, sai ya tashi yana gwada yana irin haka, shi ma ƙasa ta kisbe da shi. Irin waɗannan gasunan da yawa, sale da yawa. In dai zaka saba ma umarnin manzon Allah, to sai ka sha wahala. Kakkai nisa. Wannan duk matsalar da ake ciki, gyaran shi saka a dawo zuwa ga Allah. To abin da zai baka mamaki, sanda aka yi saban, wai kuma hanyar da za a ƙara fitowa sai a ƙara haifar da wani saban. Ina jin wasu sun zo wuciya ta jikin gidana, wai sun je siyo shinkafa ne, wai da sabon kuɗi wai 950, da tsohon kuɗi 1000 da naira 50. An ƙara dan Allah, da tsohon da sabon duka nawa ne? Duka 1000 ne. Ribal fadal, ribal fadal. To wannan riban da ka ganta, mafi kankantan ƙofar riba shine idan mutum ya kutsa ya shiga, zunubin da za a bashi kwatankwacin zunubin wanda ya zina da uwar shi. Ita ce ba. Jiya wani ya kira ni a anguwansu, za a tura mishi kuɗi, mene sunan shi, za a tura mishi, za a yi mai transfer. Sai ya bugo, sai ya ce a bashi kashi. Mene dalili? Ya ce yanzu a POS duk 10,000 sai sun cire 1,000. Jiya duk 10,000 za su cire 1,000. Yanzu an cire 50,000, in ka tura 50,000 ka je cire sai sun cire 5,000. 5,000. Wannan fa ita ce fa rayuwar da muke ciki. Gaba ɗaya batun iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba ta shi ake. Ita ce rayuwar da muke ciki. Wai a'a, wai sanda mutum ya saba ma Allah, wai hanyar mafitan kuma shine saban Allah. Shine saban Allah. Kun gane wannan da kyau ku? Saboda haka irin waɗannan mu daman da muke da shi kenan mu faɗa nan. Kai ma daman da kake da shi in an sa'a ka ɗauka. Shikenan sai ga ‘yan kaɗan kaɗan ɗin muka yi addu'a muka ce Allahumma la tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, sai Allah ya ansa. Kun gane wannan da kyau ku? Dan da ma kaɗan ɗin Allah ke duba. Kila mun gane, da Allah yana duba masu yawa da tuna an tada duniya. Allah sai ya duba yanzu ɗan mu ɗin nan da muka faɗa muka ce ba kyau, kamar muna lallashin Allah ne. Duk mai wa'azi yana lallashin Allah ne, amma Allah ba daidai ba yana cewa ba kyau, ko ba haka ba ne ba? Kamar yanzu ne wani nan ya zo yana maka ba daidai ba, sai aka koma ana mishi faɗa, ai sai ka rinka jin relief, ko ba haka ba? Kana ce ai duba a goyi baya ba, amma sai ana yi yana ce haba ai an kyauta, haka ne? To in ka tafi za ka rinka jin raɗaɗi. To duk mai wa'azi Tun mai wa'azi yana lallashin Allah. Annabi Nuhu, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli ay ya'tiyahum azabun alim. Kai mutanen ka gargaɗi kafin azaba yanzu. Kenan abin da zai dakatar da azaba, ayi musu gargaɗi su ɗauka. Haka ne ko ba haka ne? Ayi musu gargaɗi wasu su ɗauka, ko da wasu ba su ɗauka ba. Kun gane wannan da kyau ko? Sai waɗannan kuma sai Allah subhanahu wata'ala sai ya kauda kai akan wayance, ya ce ku na ɗaga kafan azabtarwa, ku kuma kwa zo ku haɗu da ni. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi sa Allah ya ce falyadhal ladina yukhalifuna an amrihim an tusibuhum fitna aw yusibuhum adhabun alim. Hadha ta'zirun min Allah jalla wa ala. Wannan tsoratarwa ne daga Allah mabuwayi da ɗaukaka li ibadihi, ga bayinsa almu'minina mu'mine, an yukhalifu amrullahi, amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kar su saba ma umarnin manzon Allah. Falyadhal ya ce da ya ce falyadhal, lamu hadhihi lamul amr, wannan lamun din na umarni ne, cewa an umurce ku ne ba kan ku saba ma manzon Allah. An tusibu fitina, fitina zai same ku. Ai uqubatin shine uquba min Allah, daga Allah subhanahu wataala. Tsarki ko shi tsarki ya tabbata ga Allah madauki sarki. Ala muhalifatihi, akan saba masa. Wal fitna, ya ce fitinan da ake magana, kama kala Imam Ahmad rahimahullahu, kamar yadda Imam Ahmad Allah ya masa rahama ya ce, irtaddu shine abin da ake nufi shine ko ya ce kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa, atadaruna mal fitnat? Kun san abin da ake ce ma fitina? Kun san fitinan da ake magana? Alfitinta ashirk, shine shirka. Mutum zai koma ya zama mushriki. La'allahu idza radda ba'd qawlihi, ya ce domin shi in yi raddin sashin maganar manzon Allah, ai ba'd qawli rasulillahi sallam, ai sashin maganar manzon Allah, an ya kafi kalbi shay min zai, wata karkata za ta fada cikin zuciyarsa, fa yuhlik, sai ya zama halakakke kawai. Da zaran ka saba ma umarnin manzon Allah, to shikenan kamar wani karkata ne ya shiga zuciyarka. Ai ka karkace ma manzon Allah ne, ɓangaren imani da manzon Allah ne kai mata rubdugu, to shikenan sai fitina ta shafe ka. Jama'a, an gano wannan da ke? Daga nan sai halaka, sai ga ka waye gari ka bar Allah. Allah ya tsare mu jama'a. Sai mu tsaya a nan, sai za mu tashi a dai maganan da Imam Ahmad yake yi akan ma'anin fitina. Ya sake wata maganan ta daban, amma na ga in mun ɗauke ta to za ta ja mu da tsawo. Mun kwana a nofakin Allah ya da karatu na gaba sai mu ɗora. Allah ta'ala ya sa muna yi asa'a. Kuma kamar yadda na faɗa, gaskiya mu mai da hankali duk al'amura in suka zo, ba abin da zai cece mu face in ka ga abu ana aikatawa ka ɗauki shawarar mai ahadari, shine wa yas'alul ulama, ka je ka tambayi malamai duk abin da ya zo maka kafin ka aikata. Haka ga kawai dan jama'a suna yi, ka je ka tambayi malamai, shine mafi muhimmanci. Yawwa, na yi tattauna da wani mai sarauta, shi sa kullum kai dai annabi ya yi gaskiya, ya ce galibi wanda ake isar ma ya fi kiyaye. Sai ga wanda ya rungumi littattafai amma bai kiyaye abin da ke littafin, amma wanda yake saurare kuma sai ya kiyaye. Allah, wani mai sarauta bai ci kwana 4 ba, muna ɗan tattaunawa da shi, malam dukkanmu ina gaya mana don maganin da bawan Allah na yake yi duk sai ta tsuma mu. Ya ce malam, duk wanda ya rasa abu guda biyu sai ya halaka. An kira wayan shi sai aka ji ta bai ɗauka ba, ya sa ta asalin tun daga ƙarfe 6:20 ba a same shi ba, bai ɗauki wayan ba sai bayan 8:30. Sai ya ce yana gida, amma shi gayi nan zai zo. Aka yi ta kokawa da shi, ya ce shi zai. Ni har na shigo gida aka yi mun waya aka ce ya ce a haɗa wuri kaza na fita. Ina zuwa dai duka aka tattauna abin da za a tattauna. Shine bawan Allah nan sai ya ce duk wanda ya rasa abu guda biyu ya halaka, ku jira ku gani sai ya halaka. Ya ce duk wanda ya bari mutanen banza suka gewaye shi, Ya ce ku jira ku gani, sai ya zama ɗan banza, sai ya halaka. Ya ce da mulki ne, da dukiya ne, da ilimi ne. Ya ce sakan minti ka rinka waigawa waye ke kusa da kai. In dai ka ga mutumin banza ne, ya ce to ka kauce mishi, in kuma ka zauna sai maka tasiri. Ya ce abu na biyu, kar ka yadda ya zamo a yini ba ka da lokacin da za ka saurari ƙalar lahu, kar ka yadda. Ya ce shi sa duk inda yake magariba na gotowa zai je shiga masallaci tun ƙarfe 6 da minti 20. Ya ce idan ya shiga ya tahiyatul masjid sai ya jira sallah. Ya ce ai jiran sallah bayan sallah, ko ba haka ba? Ya ce kun ce yana da falala. Ya ce zan zauna a masallaci, in za a yi karatu in ji, in ma ba za a yi karatu ba ni dai na zauna. Din girman Allah, yanzu wannan in ka kalle shi bayi da alaka da littafi, mujalladi kaza ba zai kirgo maka ba, ilimin gane surorin nan na Qur'ani ba zai zubo maka ba, amma ji yadda ya riƙe wani abu wanda shi Qur'anin ya karantas, shi sunnan yayi me ya karantas, kuma in ya tsaya akan wannan sai ya tsira. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Da yake faɗin wannan magana sai na ce mashi, ni kuma yanzu nan dukkan sai na yi maka sharhin magananka. Malamai suka ce hamsatin min masadir ta'asi, abu biyar su ne tushen bakin cikin duniya. Na ɗaya, buɗe anil qur'ani, nisa da qur'ani, ta yi daidai da maganar shi ko ba ta yi ba? Sauraron qala Allahu qala rasul. Na biyu, buɗe anil salat, barin sallah, ta yi daidai da maganar shi. Na uku, isyanul walidain, bijire ma iyaye, ta yi daidai da maganar shi. Na huɗu, qurana uso, muyagun abokai, ta yi daidai da maganar shi. Na biyar, adamu ridal bi qadara, kin yadda da kaddara. Duk wanda ya haɗa wa'annan abubuwa guda biyar sai yayi bakin ciki a duniya. Jama'a mun gane wannan da kyau ku? Saboda haka mu dawo mu shiga taitaye mu, Allah ka sa muna yi asa'a, tsare mana imanu. Ina makanta da Allah shi ba mu da kuskure, Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara a kusa ko a nesa, bismillah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.